Danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode da zuwa tashar Hausa Fulani TV News. A yau ne muka samu labarin an dawo da ɗaliban da aka sace a jihar ta Katsina a wata makaranta da ke Kankara Local Government, wato JSS Kankara. Sanin kanku ne, cikin watan nan da ya gabata al'umma sun shiga cikin firgici da kuma ruɗani, musamman ma Borno da kuma Katsina. Karon farko al'umma sun fito godiya da nuna farin cikinsu ga gwamnan jihar Katsina akan namijin ƙoƙarin da ya nuna wajen ganin an ceto ɗaliban. Shugaba Buhari lokacin da yake amsa waya bayan sakin yaran daga gwamnan Katsina. Karon farko da shugaba Buhari ya nuna damuwarsa ga al'ummar Nijeriya, ya kuma nuna farin cikinsa jin labarin an sake ɗaliban da aka sace, hakan ne ya sa jama'a suka fara mai da wuƙansu. Al'umma sun nuna farin ciki sosai da kuma ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu da dukkan wasu masifu, ya kuma ƙara mana lafiya da nisan kwana, amin tumma amin. Ku mana subscribe, ku taɓa alaman ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsa. Mun gode.